Ammunition da muka kama a hanyar Batsari wadda ta taho daga Katsina, wanda ga shi nan za ku gani kamar haka. Wannan shine na ammunition na PKT, ga shi nan kuma da magazine guda biyu wanda su empty ne. Wannan kuma shine ammunition na AK-47, nan dai kamar yadda kuke gani. Abin da ya faru, mun je ne muna road block, mun sa road block a hanyar Katsina wadda take zuwa Batsari. To muna bincika dukkanin motar da ta taho daga Katsina za ta shiga cikin garin Batsari. To a nan ne muka samu wata mota, muka yi bincike a cikinta, sai muka samu shi wannan ammunition a ciki, wanda dama muna irin wannan ayyukan lokaci bayan lokaci, mukan yi checking a hanyoyinmu, musamman wanda suke shigowa cikin garinmu, saboda ɓata gari suna amfani da irin wannan dama su zo su shigo da kayan laifi, su ɓadda sawu ba tare da an sani ba. Suna shigowa irin motocin haya private haka, wanda motocin haya commercial, wanda suke shigowa su wuce har su je can daji su kai ma miyagu kayan da za su riƙa ta'addanci da su, suna zuwa suna kashe al'umma. Wannan dalilin ne yasa muke bi dukkanin hanyoyinmu da muka san ana shigowa, muna tarewa, muna bincika motoci. To a cikin wannan aikin ne namu Allah ya bamu nasara muka kama shi wannan ammunition ɗin. Shi wannan ammunition, a binciken da muka yi, namiji ne wanda aka kama da shi, ba mace ba ne ba.
Yanzu yana ina?
To a yanzun dai baya hannunmu, amma kuma muna nan muna bincike a kan shi, saboda ya bar kayan ne ya gudu. Kayan ne kawai a cikin motar.
Ya gudu ya je ina?
To ya gudu ya tafi ya bar kayan ne. Lokacin da ya ga ma'aikata za su kama shi, shine sai ya gudu ya bar kayan ya tafi. Shi direban yana nan, mun yi bincike a kan shi, saboda shi a binciken da muka yi, shi bai ma san an ɗora kayan ba a cikin motar. Kawai motar haya ne, ya zo a matsayin fasinja, ya shiga mota da kayan shi ya aje. To shi direban ma bai sani ba, saboda shi ne mutum fasinja na farko da ya fara shiga cikin motar. Ok, shi direban, shi wanda yake ɗauke da wannan kayayyaki ya gudu ya shiga daji. To amma dai muna nan muna ta bincike a kan shi, yanzu haka ma mun samu bayanan sirri a inda yake. Yanzu haka muna nan muna ci gaba da ayyukanmu, wanda insha Allahu nan ba da lokaci ba da jimawa ba za mu kama shi. Insha Allahu muna nan muna ta bakin ƙoƙarinmu wurin mu ga cewa mun daƙile wannan ta'addancin ta hanyar su kama waɗannan ɓata gari. Kuma shi wannan muna nan muna bibiyar shi, kusan ma insha Allahu ba da lokaci ba da jimawa ba insha Allahu za mu kama shi ya zo hannu. To muna kira ga al'umma da su taimaka mana wurin ba mu bayanan sirri, musamman ma'aikatan da suke aiki a tasha, irin abin da ya shafi direbobi da su masu yi masu lodi. Dukkanin mutumin da ya zo da kaya, su riƙa bincikawa suna ganin wane irin kaya ne kafin ma su ɗauke shi a cikin motocinsu. Saboda tun daga tasha idan ana wannan bincike, to ba lallai ba ne ya zo ya shiga cikin motar har ya samu damar zuwa wani gari ya kai kayan nan. Muna kira ga al'umma, dukkanin wani ɓata gari da ake tunani ko ake zargi, su riƙa taimakawa suna ba mu bayanan sirri. Mu kuma insha Allahu za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu ga cewa mun kama su waɗannan ɓata gari tare da kayayyakin da suke ɗaukowa. To alhamdulillahi, gaskiya mu babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode masu domin irin ƙoƙarin da suke ta yi a kanmu. Kullum ba dare ba rana, ko ta waya muka kira muna neman kowane irin taimako, shirye suke su yi mana shi. Duk lokacin da muka zo da buƙatar mu suna yi mana. To alhamdulillahi, gaskiya muna godiya kuma muna jin daɗin haka. Sannan kuma muna roƙo a ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa domin mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan ayyuka.